Idan 'yan uwa za su iya tunawa, yau kwanan wata 8 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1443. Ba ta yi har waje kuwa? Wanda ya dace da 12 ga watan 12 shekara ta 2021 miladiya. Darasi na nawa za mu tashi? Na'am? Darasi na 41 a cikin wannan littafi na Rawdatun Nazir wa Jannatul Munazir. Za mu tashi 42? Na'am? Yanda na faɗa dai 41. Muna cikin annasku ko? Bayani akan annasikh wal mansukh. Annasikh wal mansukh. Mun karanta cewa annasku, wa qala qaumun annasku kashfu muddati al-ibadati bi khitabin thanin. Na'am? Ban ji ba. Ba mu ce nan ba. Wa hadduhu raf'u al-hukm ath-thabit bi khitabin mutaqaddimin bi khitabin mutarakhin anhu. Wa ma'ana ar-raf' izalatu ash-shay'i ala wajhin lawlahu la labaqiya ثابتا، على مثال رفع حكم الإجارة بالفسخ، ورفع حكم الإجارة بالفسخ، فإن ذلك يفارق زوال حكمها بانقضاء مدتها. طيب، malamai suka ce abinda ake nufi da annasku, kamar Ibn Qudama ya faɗa, رفع الحكم الثابت بخطاب متقدم بخطاب متراخ عنه. A ɗauke hukunci tabbatacce da wato wata magana wacce ta gabata, mana hukunci tabbatacce da nassin da ya gabata shine khitabin mutaqaddim bi khitabin mutarakhin anhu, da kuma wani nassi da ya zo daga baya shine ake cewa ar-raf'u, an-nasxu kai raf'u al-hukm as-sabit bi khitabin mutaqaddim. Al-hukm as-sabit bi khitabin mutaqaddim, hukuncin da ya tabbata da umarni shine khitab, da aya ko da hadisi wanda da farko aka yi magana akai ayi, bi khitabin mutarakhin anhu, da kuma wani zancen ko wani umarnin wanda ya zo daga baya. Idan wata magana ta zo daga baya, wannan maganar ita ce ta shafe magana farko kenan. To sai arraf'u. Abinda ake nufi da arraf'u, izalatu shay'i ala wajhin laulahu la baqiya sabitan, kawar da wani abu. Izalatu shay'i, a kawar da wani abu, ala wajhin, a bisa wata fuska, laulahu la baqiya sabitan, da ba dan zuwan wannan na ƙarshe da ya zo ya kawar da shi ba, da yana nan ya tabbata. Abinda ake nufi laula maji'un nasikhu kenan la baqiya al-hukm al-awwal sabitan, da ba dan nasikhi ba ɗin da ya zo, da kuma hukuncin yana nan tabbatacce. Damun muna da annasikh da al-mansukh. Annasikh shine hukuncin ƙarshe, al-mansukh shine hukuncin farko. Aya ta zo da farko ta ce ayi kaza ayi kaza, to sai kuma wata aya ta zo karo na biyu sai ta ce a bar kaza a bar kaza. To wannan aya ta farko sunanta mansukha, don ita ka shafe. Annasikhu kuma shine yake zuwa daga ƙarshe. To idan an ce an yi raf'u shine izalatu shay'i ala wajhin laulahu la baqiya sabitan. Ala misal, kamar a ce wato rufi'a hukumul ijarati bil fasakh, an ɗauke hukuncin haya ta hanyar lalata wannan kasuwancin. Wani ne ya baka haya gida shekara 20, to sai ya zo ya ce ya lalata abin. To kaga ijarar ku babu kenan, ƙodagon ku babu, hayar ku babu.
An yi fasakhi kenan. Wannan fasakhin shine wato nasikh, an gane ko? Ijara kuma ita ce mansukha. Fa inna zalika yufariqu zawala hukmiha binqida'i muddatiha. Wannan ya sha bamban da kaucewar hukuncin ijara din da karewar lokacinta. Abinda ake so a ce, mutumin da ya baka haya ta mota shekara 5, sai wani dalili ya sa ya ga za ka kashe masa mota, sai ya ce ya yi fasakhi. In an ce fasakhi, lalata, an gane ko? A yi nullifying din shi, a lalata shi, an gane? Yawwa. To kaga wannan lalata shi din ba daidai yake da ɗauke hukuncin ijara ɗin ba da ƙarewar lokacinta. Watakila misalin ka ci shekara 5 ɗinka, kaga ai ba ijara, sai ce damun da motata. To da wancan da aka lalata shi a tsakiya da wannan da aka jira sai da lokacin hayar ya ƙare aka ce zancen ya tsaya, akwai bambanci ko ba bambanci? Akwai bambanci. Shine abin da malamin yake so ya mana bayani, Allah masa rahama. Wato wannan shine hukuncin shari'a akan aqdul ijara. Akan iya faskhul ijara. Idan an yi faskhul ijara, wato wannan qat'un ne li dawamiha. Haka hukuncin shari'a idan aka yi nasku, in aka yi nasku a hukunci na shari'a, to wannan qat'un ne li dawamihi, qat'un ne li dawami hadha al-hukm ash-shar'i. Tunda an shafe, to ba a ci gaba da aiki da wannan aya din. Ina fata ana fahimta. Malamai suka ce law ista'jara al-insanu ardan sanatan, da a ce mutum zai ɗauki hayar gona shekara guda, sai a cikin tsakiyar shekara ruwan gonan sai ya ɗauke, gona ta zama daman ka haye ta ne saboda akwai ruwa yana gudana, kogi ya taho daga wani guri yana bi ta gurin, shi yasa ka karɓi hayarta a matsayin shekara guda. To ana tsakiyar damana kawai wani dalili ya kawo aka toshe kogi ko kogi ya ƙare ko wani abu. To nan gurin ijara za ta ci gaba? Ba amfani ijara ta ci gaba tunda ka hayi gonan ne daman saboda akwai ruwa da za ka yi shuka tsawon shekara guda. To a nan gurin almusta'jir lahu khiyarul fasakh, wanda ya yi hayan wurin, wanda ya hayi gonan yana da zaɓi ya yi fashi ko ya istimrari, ya lalata kasuwancin, ya ce na fasa tunda na hayi gonan nan ne shekara saboda zan yi noman rani, daga rabin shekara amfani yana fara yabanya kawai ruwa ya ɗauke, ni da nake so ne noma uku. To kana da a shari'a kana da dama ka lalata wannan, shine kai fashi. Ina fata zan yi bayani ne akan bambancin naskhi da fashi, shi yasa nake maimaita bayanin. Hunaka farqun bainal fasxu wan naskhu. Yanzu ina bayanin al fasxu bil kha, lalata wani kasuwanci da aka kulla kafin lokacin ya kai saboda wani uzuri da ya zo daga baya. Don haka idan mai hayar gonan nan ya ga dama zai iya fasakhi, ya lalata kasuwancin, ya ce ya fasa. Amma idan muddatul ijara ɗin ta kai ƙarshe, shekarar ta cika, da aka daina wannan kasuwancin ko aka daina wannan hayar, sunan wannan abun fasakhi? A'a, ba sunansa fasakhi ba. Kenan intiha'u muddatu al-ijara la yusamma faskhan, ba za a ce da shi fasakhu ba. A kawai dai an ɗauke hukuncin ne kenan. Ina fata ana fahimta, ba a ce da shi fasakh. Wannan kenan. Malam ya ce wa qayyadna al-hadda bil khitab al-mutaqaddim لأن ابتداء العبادات في الشرع واتو مزيل لحكم العقل من براءة الذمة وليست بنسخ. A cikin definition ɗin ta'arifin sai ya ce bil khitab al mutaqaddim. A cikin da za ku iya lura ya ce a raf'u al hukm al-thabit bi khitabin mutaqaddimin, da zance ko da umarni wanda yake ya gabata.
Zance ne ko hukunci ne tabbata da wani umarni da ya gabata. Saboda fara ibada a shari'a, ma'ana taklif na ibada a shari'a, to yana fitar da ko yana kautar da hukunci na hankali min bara'ati zimma. Wannan walaysat bi naskhin, ba naskhu ba ne, saboda naskhu a larabci ko a shari'a raf'u hukumin sabitin ne bi nas, a cire hukunci tabbatacce da nassi, a ba wai da hankali ba, a kawar da hukunci da nassi, ba kawar da hukunci da hankali ba. Hankali bai isa ya kawar da hukunci ba. Kar wani ya zo a tabbatar da wani abu na shari'a ce a yi hankalce bai yi ba, yi ba a yi. Wa qayyadnahu, wannan ta'arifin yake faffasa, yake yin bayani, ya ce bil khitab sani, ya ce umarni na biyu, li'anna zawal al hukmi bil mauti wal jununi laysa bi naskhin. Hukunci ya kauce da hauka, kamar misalin ma'abocin kasuwancin da ake yi da shi sai ya haukace, kaga kasuwanci ai ya tsaya, ko kuma ya mutu, kaga ai kasuwanci ya tsaya. To mutuwar abokin kasuwa, haukacewar abokin mu'amala, ba a ce da shi mai nasku. Me yasa za a ce da abu nasku? Sai in an samu khitabin sanin, umarni na Allah. Ma'ana nasku, nassi ne ya kori nassi, ba hankali ya kori nassi ba, ba nasku ba ne wannan. Ko kuma mutuwa ta kori nassi, a'a, ko kuma hauka ya kori nassi, wannan ba nasku ba ne. Kenan nasku shine mai nassi ya tashi nassi daga aiki. Ina fatan kuna fahimta. Yawwa, kuma nassi ba zai tashi da maganar wani malami ba. Kamar misalin Allah ya ce a yi kaza, kawai sai wani malami sai ya ce ya kawo a shari'a cewa me kar a yi wannan abu, sai a ce ai an samu annasikh wal mansukh, ai ƙarfin su ba ɗaya ba, ka haɗa maganar Allah da maganar wani Allah. To in dai kuna fahimta na, ina so ne na kai ga wani guri saboda akwai rikicin da zai zo daga baya kaɗan. Yawwa, malam ya ce wa ƙauluna ma'a tarahihi anhu, dole a samu second nas ɗin a tsoraci da ya zo na ƙarshe na biyun ya zama dole a ƙarshe ke. Ba a samun nasku fa sai in nassin da ya zo daga ƙarshe ya zo. In dai nassi ba a ƙarshe ya zo ba, yanda za a ce nasku ne. Sai da ya fara yin magana, ka ji abin da ya faɗa, sannan ka turo magana ka daga baya ka ce ba haka ba ne. Amma ka fara cewa ba haka ba, shi kuma sai zo ya faɗa, to wannan ba naskhi ba ne ba, sai dai nasa na ƙarshen ya zama ya soke naka. Yawwa, shi yasa aka ce dole a samu tarahin anhu, mana tarahin anhu ai tarahin anil khitab al awwali, ya zama ya biyo bayan zancen farko. Lianna walau kana muttasilan bi, inda a haɗe suke a lokaci guda, idan nassi ya zo suka ya haɗu da ɗan uwansa nassi a tare a lokaci guda, kana bayanan wa itmaman li ma'anar kalami, ya zama bayani ne kawai da cika ma'anar zance, wa taqdiran lahu bi muddatin wa shartin, ko kuma kaddara shi da bayani da lokaci da kuma sharadi kawai. Ai wannan bayani ne ba tunda a tare lokaci guda suka zo. Wa qala qaumun, wasu malaman suka ce an-nasxu kashfu muddatil ibadati bi khitabin sani, to bi khitabin sanin. Wasu malaman suka ce, malaman fiqihu ne wannan masu wannan zancen, an gane ko? Suka ce kawai naskhu yana bayanin muddatul ibada ne. A wurin malaman fiqihu in an ce naskhu yana nufin me? Muddatul ibada, lokacin yin ibada, wa qat'ul lidawamiha, da kuma yanke dawwamanta. Idan an ce naskhu, to wani zance ne zai zo ya ce iyakacin lokacin ibadan nan kenan, kuma ba za a dawama ana yi ba. Kamar misalin ana kallon alƙibla, da Baitul Maqdis ake kallo ko? Sai aka samu aya ta dawo ta ce me? Ta ce a kalli Ka'aba.
To a wajen malaman fiqh wannan ba nas ba, wato ba shafe hukunci ba ne. A'a, lokacin da Allah ya so a yi bauta a kalli Baitul Maqdisi, iya wannan lokacin ya isa. Yanzu kuma ya kawo sabon hukunci a kalli wani wuri. Yawwa, barakallahu fi, ba shafewa ba ne. Ka san me yasa suke kauce-kaucen nan? Su a wajensu yaya, kun san mun fara faɗa satin da wuce, yaya Allah zai faɗi magana kuma a ce ya goge ta? Ina fatan kuna ganewa. Su suna ganin akwai nauyi a ce Allah ya yi magana ya canja ko ya goge ta, su a wajensu. Da haka shine suke wannan bayanin. To amma dai Ibnu Qudama zai zo ya ba da amsa. Akwai wasu matsalolin ma da za a sha wahala kafin a ba da amsa a kansu. To shi yasa ya ce wa qala qaumun, sai ka ce al-fuqaha kenan, an-nasxu kashfu muddati al-ibadati bi khitabin sanin kawai. Wa hadha, malam ya ce Ibnu Qudama kenan yana mai da raddi ga waɗancan maganganun. Bai yadda ba fa da wannan bayanin, bai yadda ba. Yace wa hadha yujibu an yakuna qawluhu thumma atimmu siyama ila al-layli naskhan wa laysa fihi ma'ana ar-rafa. Wannan kenan zai wajabta faɗin Allah da ya ce thumma, sannan atimmu siyama ila al-layl, ku cika azumi zuwa dare, ya zama naskhu kenan. Wa laysa fihi, wato babu ma'anar raf'u a ciki. Fa inna qawluhu idza, fa inna qawluhu, ma'ana qawluhu ta'ala thumma atimmu siyama ila al-layl ake nufi. Fadin sa thumma atimmu siyama ila al-layl idza lam yatanawal illa an-nahara, idan magana bata ɗauka ba sai rana kadai, fa huwa mutaba'idun anil layli bi nafsihi. To kenan a annahar a raba take, a nesance take da dare da karan kanta. Fama ma'ana naskhihi, to me ma'anar naskhun a nan? Wa innama yurfa'u ma dakhala tahta al-khitab al-awwali. Yace naskhu yana shafe abin da wato ya shiga cikin zancen farko ne. Annasku yani al-khitab sani kenan, yarfa'u al-khitab al-awwal, yana shafe zancen farko ne. Wa ma zakaruhu taksis, wannan abin da malamai suka yi bayani wato taksis ne ba naskh ba ne. Mana ta'arifin fuqaha'u, ɗazu baya na gaya muku magana da fuqaha'u suka ce annasku shine bayanin ƙarewar lokacin ibada da cewa ba za ta ci gaba ba. Ibn Qudama ya ce wannan ba naskh ake ce da shi ba, takhsis ake ce da shi, takhsis ake ce da shi. Ai annan naskha dalla ala anna al-ibadata yuradu biha muddatun makhsusa min az-zamani. Kenan dai yana nan akan cewa annasku shafe hukunci ne, shafe mai hukunci ne. Ya daɗa cewa ala anna, wato wannan idan mun sallama wannan hada taslim ala anna naskha al-ibadati qabla waqtiha والتمكن من امتثالها جائز وليس فيه بيان لانقطاعها. Kenan wannan yana nuna cewa a shafe ibada kafin lokacinta, wai wata ibada ne aka ce a yi ta, to wai kafin lokacin ta ma ya zo a yi ta, a samu daman imtisaluha, misalta ta aikata, kenan ja'iz ne, ya halatta. Allah ya ba da umarnin abu kafin lokacin ma ya zo ya ce ya fasa kar a yi. Anya walaysa fihi, ay laysa fi naskhil ibadati qabla waqtiha والتمكن Min imtithaliha zai ci kenan bayanun linqita'iha. Naskhul ibada, a shafe ibada kafin lokacinta, kafin a samu damar aikata ta. Yin haka baya bayanin yankewar wannan ibada, ma'ana tafiyar da wannan ibada wato da kuma hana aikata ta, in ji Ibn Qudama. Ya ce li'annaha, malamai suka ce li'annaha lam tumaras amaliyan, ai ba ma aikata ta ba ba. Wa ma dhalika yusamma naskhan, walakin banahu ala ta'rifikum, bina'an ala ta'rifikum, yana musu raddi, la yusamma dhalika naskhan. Kenan in mun lura da ta'rifin malaman fiqh, wannan ba za a ce da shi naskhu ba, li'annahu la yashtamilu hadhihi sura, fa kana ta'rifu ghayru jami'in li afrad al-ma'ruf, wato al-mu'arraf, fa yakunu batilan. Bai yadda da wannan tarifin ba. To sai ta'rifin mu'tazilawa. Wa haddal mu'tazilatu an-naskha bi annahu, yan aqidar mu'tazilawa, yan bid'a, suka ce su an-naskhu a wajen su shine al-khitabu ad-dallu ala anna mithla al-hukm as-sabiti bin nassi al-mutaqaddimi za'ilun ala wajhin lawlahu lakana thabitan. Subhanallah, wannan kewaye. Mu'tazila suka ce naskhi shine al-khitabu ad-dallu, wani zance da yake nuni ko wani umarni da yake nuni akan misalin hukuncin da ya tabbata. Misali, misali wai fa, ba wai hukuncin ba, misali hukuncin da ya tabbata da nassi da ya zo da farko, shine al-mutaqaddim. To za'ilun, za'ilun shine zahibun, ya tafi a bisa wata fuska, da ba don shi ba, da ba don wannan zance da ya zo da ƙarshe ba, lakana thabitan, da wannan hukuncin tabbatacce ne. Ai laula hadal wajhu lakana thabitan. Nan gurin Ibn Qudama ya ce wala yasihu, wannan tarifin kar ku bata lokaci, dabaru ne kawai, wato bai halatta ba, bai inganta ba, batilun ne, wala yutaddu bihi, ba za a yadda da wannan tarifin ba, kewaye ne. Ya za a ce al-khitabu dalil ala misla anna misla al-hukm sabit, misla, misalin hukuncin dai, ba wai hukuncin ba, ba za ka a misalin sa. Yace wannan ba haka ba ne. Yace li anna haqiqatan nas, abin da ake nufi da nasku ar-raf'u, yana nan dai an-nasku shine a ɗauke hukuncin abu. Wa qad akhlaw al-hadd anhu. To gaba ɗaya ma wannan ta'arifin na mu'tazilawa ma babu ma'anan ar-raf'u kwata-kwata, shine wa qad akhlaw al-hadd anhu, kwata-kwata ta'arifin da suka yi babu maganar wato ar-raf'u a ci kwata-kwata. Ta'rifum lil naskhi baya bayanin haqiqatun naskh, shine ar-raf, kenan batil ne. Wannan ta'arifi ne na annasikh ma, in kun lura da magana, ta'arifi ne na annasikhu, ba wai annaskhu din ba. Ta'arifi na mai shafe hukunci ne, ba wai hukuncin da aka shafe ba. Kenan wannan ta'arif ne fi ghairi mahalli. Malam ya ce akwai matsaloli da za su iya biyo baya. Wasu za su iya cewa a fa'in ƙila tahdidun naskhi bir raf'i la yasihu, a iyakance ko a fassara naskh da ma'anar arraf'u bai inganta ba saboda dalilai masu tarin yawa. Yanzu za a dawo kan magana Ibn Qudama din. Ba mun ce annasu arraf'u ba? Yace to wani zai iya cewa ai gaskiya a ce annasku shine arraf'u akwai damuwa saboda dalilai guda biyar. Ahaduha, na ɗaya, annahu la yakhlu imma an yakuna raf'an li thabitin aw lima la thabata lahu. To fasabitu Ai la yumkinu raf'uhu wa ma la sabata lahu kuma to ai la hajata ila raf'ihi. Wani zai ce annahu la yakhlu, ana nufin la yakhlu ar-raf'u. Duk inda aka ce ar-raf'u ɗauke hukunci, to in ma dai an yakuna raf'an li thabitin, an ɗauke wani abu ne tabbatacce, ko abu ne fa tabbatacce kuma wai a zo a ɗauke shi, ko kuma raf'an lima la thabata lahu, a ɗauke abin da daman bai tabbata ba. Yace fasabitu la yumkinu raf'uhu, ai duk abin da yake tabbatacce to ai zai, in dai an ce da shi tabbatacce ne, to ai zai a ɗauke shi ba. Ya za a ce annasu sabitul mutaqaddim bi khitabin mutaakhirin anhu? Kai fa kace nassi ne tabbatacce, to yaya abin da ya tabbata kuma a zo a ɗauke shi? To bai tabbata ba kenan dama. Wanda zai iya cewa gaskiya na akwai matsala fa, wai suna so ne su yi contradicting ta'arifin naskh ɗin nan. Ba kun yarda cewa an naskhu raf'ul hukumi ba ne as-sabit, ba ya ɗauke hukunci tabbatacce ba? To yaya abin da ya tabbata za a ce wani abu ya zo ya ɗauke shi? Wani zai iya cewa haka, la yumkinu raf'uhu, ya zama qalbul ilmi jahalan kenan, an mayar da ilimi ya zama jahilci. Tunda ya zama tabbatacce, kaga ilimi ne, to ya za a zo a ɗauke shi? Ya zama qalbul ilmi jahalan, an mai da ilimi ya zama jahilci kenan. Ɗaya kenan. Na biyu, ya ce wa ma la sabata lahu la hajata ila raf'ihi. Kaga ka ce ya faɗi me yake so, muna karatu ne wannan ya faɗi abin da yake so. Ina fatan kuna fahimta. Wa ma la sabata lahu, to dama abin da bai tabbata, dama mun ce ko dai abin da bai tabbata ba a ɗauke shi. To abin da daman bai da madogara, daman bai kafu ba, bai tabbata ba, to ai la hajata ila raf'ihi, ai ba buƙata a ɗauke shi, dama a ɗauke ki. To akwai mushkila. Kun ji wannan hukuncin ko? To malam zai dawo ya ba da ansa kuma akai.
Suke gona ne yake so ya samu lambar wani don ya tambaye su kawo bayani su na gona.
Ka ce ya bari sai an jima nan da kamar kusan la'asar. Abu na biyu, anna khitab Allah ta'ala qadim fala yumkinu raf'uhu. Suka ce magana Allah da daddiyar magana ce, magana Allah tun fil azal da daddiya ce, tana nan a cikin lauhul mahfuz. Yaya wani zai zo ya ce wai an ɗauke ta?
Ita ma mai ɗaukewar ai tana lauhul.
Wannan kuma ya rage haka. An gane wannan hukuncin? Kuna tare da su?
Ana saurara, ana fahimta.
Ana dai saurara ko? A yadda abin zai kare. Suka ce maganar Allah da daddiyar magana ce, ai ba zai a ɗauke maganar Allah ba. Allah ya magana a ɗauke ta? Sai dai ku nemi wannan aya da ta zo daga baya, ku nemi yadda za ku cusa ta ku yi bayaninta, amma bai zai yiwu a ce wai ta zo ta kore na farko ba.
Ya kai na'ti bi khairin minha aw mithliha.
Suka ce in misliha ne, me amfani a canja ta?
Na. Canja wata.
Kai baka duba damuwar da suke tunani ne su a wajen su, yaya Allah zai magana a ce an goge maganar?
Wato malam, ta'arifin fuqaha fa shine yafi sauƙi kawai. Cewa Allah ya sa a yi ibadan ne iya muddata ta ƙare ya canja muku wata kawai.
Eh,
Kenan.
Ibn Qudama ya ce ba daidai ba ne. Ai ya nuna maka iskalin.
Malam, duk iskalin ne.
Sai kama sun matin musiyama ila layl. Abu na uku, anna Allah ta'ala innama asbatahu li husnihi. Yanzu asalin magana kam da Allah ya kawo ta ya tabbatar da ita, ba saboda tana da kyau ba ne ya kawo muku ita?
Na'am.
Kuma ansa.
Na'am.
Da Allah ya magana da farko, ba zancen yana da kyau ba ne shi yasa ya tabbatar muku har ya kawo muku shi?
Ba zai yiwu ma ya ɗora mu akan abin da ba mai kyau.
Yawwa, ba zai yi ma Allah ya dora mu akan abin da ba mai kyau ba. To shikenan. Fannahyu yu'addi ila an yanqalibal hasanu qabihan. Duk lokacin da kace ka kawo naskhi, wannan ayar ta zo ta hana wancan, to wannan yana mayar da wancan kyakkyawan yanzu ya zama mai mummuna. Yanzu a magana Allah a ce da wancan mai kyau ne yanzu ya zama mummuna? Na'am? A magana Allah ɗin?
Eh, haka aya ta nuna a Baƙara.
Wai kuna ganewa? Inna ma asbatahu me li husnihi. Ba Allah ya tabbatar da wannan hukunci ba saboda me? Mai kyau ne.
Sai ya kawo aksarin.
Eh, na farkon. Yawa eh. To yanzu kuma sai ya kawo na biyu, sai aka ce wai ya me? Wai ya ɗauke shi wai. Wai ya ɗauke wannan hukuncin. Suka ce ai wannan yana nuna kenan ai na farkon ya zama bai da kyau, shi yasa Allah ya ɗauke shi ya kawo muku na biyu kenan.
Wakala ba kowane abu ne yake da mafhumul mukhalafa ba.
Ai fahimtar suke faɗa. Duk wannan suna ƙoƙarin su ce annasku ba raf'u ba ne. Shi kuma Ibn Qudama mai littafin ya dage annasku raf'u ne. Ya zo kawo littafi ku saba masa. Na huɗu, annama amara bihi, abin da Allah ya umarni da shi, in arada wujudahu, in har Allah ya yi nufin abin ya faru, fa kaifa yanha anhu hatta yasira ila ghaira muradin. Ya fa yi nufin abin na ya faru, ya riga ya kulla niyya da nufin abin na ya faru. To yaya Allah zai zo ya hana wannan abin daga baya, har kuma abin a daɗa mayar wa Allah, a canja masa niyyarsa, a ce yanzu Allah ya maida wannan abin, yanzu baya nufin abin ya faru. Akan Allah ba ya yi nufin abin ya faru ba? Ya ce a kalli alƙibla, a kalli Baitul Maqdisi. To kuma yaya zai zo a ce ya shafe, ya daɗa juya abin yanzu kuma a ce wai Allah wai bai yi nufin wannan abun ba, yanzu Allah baya son wannan abun. Suka ce akwai damuwa. Ibnu Qudama fa ya sha duka da yawa a wannan maganganun. Amma abun mamaki, duba adalcin malami, shi ya je ya ɗauko matsalolin dan kar ma ya gama bayani ka je kafa mai hujja, kuma zai bubbuge su a ƙasa. Ka ji na huɗu? Ya ce na biyar, ai ya sha wahala ne, sun kai mai farmaki ne ai. Shi ne ya tattare hujjojin. Dama yana daga cikin daɗin musu, ka ɗauko hujjar abokin gaba, ka faɗi abin da ya faɗa kuma ka mai da martani a kanta. Za mu ji ya zai ba da amsa. Alhamisu, na biyar, annahu yadullu alal bada'i. Yau ai maganar ma annasku da raf'u ne, wai a ce Allah ya yi raf'u, ya ɗauke hukunci, ai yana nuna ma Allah yana da na sani kenan.
Aƙidar 'yan Shi'a.
Kaga an shiga shiyanci kenan. Yadullu ala me? Albada. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibuna, fa innahu yadullu ala annahu badalahu mimma kana hakama bihi wa nadima alaihi. Kenan wannan yana nuna in dai an ce akwai nasku da sunan raf'u ne, to kenan daga baya ya bayyana ga Allah Abin da ya hukunci da shi ba haka ba ne, ya yi da na sani kuma ya ma yi nadama. Don haka shine ya cire hukuncin ya canja wani sabo. Idan kun ce akwai raf, ya ce wa hadha mahalun fi haqqillah, wannan a hakkin Allah bai zai taɓa yiwuwa ba.
Amma ai su suka faɗi.
Suka yi shiru, suka ce wannan shine abin da Ibn Qudama yake so ya tabbatar wa mutane, magana annasku da me da arrafu ba za a yadda ba. Sun kore. To yanzu ya za a koma kenan? Su dai malaman fiqhu sun ce annasku kawai. Kai, gaskiya ta'arifin nan na fuka hawan nan fa ba laifi, to amma akwai yar matsala a ciki ne. Allah ne ya ga dama ya saka ai wata ibada zuwa wani lokaci, wasu shekaru. Daman a ilimansa, daman ya kaddara wannan ibadar a yi ta zuwa wani adadin mai lokaci, lokaci ko yawwa. Kawai daga baya ya zo ya kawo wani sabon hukunci don ya nuna mana wannan lokacin ta ya ƙare, a zo kuma a yi wata sabuwa. Malam Ibn Qudama ya dawo kansu yana ba da amsa akan wannan hujjoji guda biyar. Wannan mu'tazilawa ne suka kai masa farmaki, dan ka nutsu in ka riƙe wancan ra'ayin na 'yan mu'tazilawa ne. Hujjoji guda biyar ɗin nan suka ce ba su yadda da ta'arifin annasku da arrafu ba. To gashi zai mai da amsa. Ammal awwalu fa fasidun, maganar farko ma ɓatacciya ne kwata-kwata. Ita ce maganar annahu la yakhlu, ma'ana arrafu kenan, imma yakuna raf'an li thabitin ko kuma lima la sabata lahu. In dai an ce an yi nasku, to wani tabbataccen abu ne aka cire shi, ko abin da daman bai tabbata ba aka ce a cire shi. Yace wannan ɓatacciyar magana ne, ba haka ake nufi ba. Fa inna naqulu hal huwa raf'un li hukmin sabitin laulahu la baqiya sabitan, bal huwa, kai mu muna gaya musu lalle raf'un ne li hukumin sabitin, an cire an ɗauke wani hukunci ne tabbatacce, da ba dan nassin da ya zo na ƙarshe ba labaqiya me labaqiya sabitan. Wato a nan abin da yake so ya ce hukunci ne an yadda tabbatacce ne, sai aka kawo wani hukuncin irinsa mai ƙarfi irin nasa, irinsa ne tabbatacce, shi ma aka sa shi a wurin. Da ba dan nabiyin da ya zo ba, to da yana nan mai a tabbacensa. To me bako a ciki? Ɗan juma ne ya tafi, ɗan jummai ya zo.
Shi na biyu yana ƙarfafan na farko ke.
Eh, suka ya ce duk magana Allah ce, ba kun yarda tabbatacciya ba ne? Ya ce to na biyun ma ai tabbatacce ne. Kawai Allah ya ga dama, mai iko ne shi, ya ɗauke wancan hukuncin ya kawo wani tabbatacce. Ba shi ya tabbatar da shi ba, ba shi ya kafa shi ba, to kuma ya cire shi ya kawo wani.
Kenan.
Me a ciki?
Fa'alu lima yurid.
Fa'alul lima yurid. Yace kal kasri min al maksur wal fasqi fil uqud. Yanzu al kasr min al maksur, al kasr ba ita ce illatul inkisar ba, karaya, kamar karaya da abin da ya karye. Yanzu da ba dan karayan nan ba, ai da wannan abin mai lafiyarsa kalau. Laulal kasr la baqiyal maksuru saliman, da ba dan karayan nan ba, da wannan abin da ya karyan ai lafiyarsa kalau. Yace fa kadhalika al hukmu shar'i, hukuncin nan na shari'a, Laulan nasikhu, da ba dan nassin da ya zo ya shafe shi ba, la baqiya muhkaman, da nassin nan yana nan. Amma yanzu bai zama ana aiki da shi ba ne saboda akwai wani wanda ya zo daga baya, kuma dole ne ya tashi wannan na farkon. Kai, mutanen nan an samu rikici mala. Abin da ya wallahi sai kaga kamar ana ta kewaye da mu ne wallahi tallahi. Kuma duk wanda ya faɗa sai ga dole ka haƙura ka bi shi, ya za ka yi. Ya ce wal fasxu fil uqud, haka kasuwanci da aka ƙulla shi ana yi, sai wani dalili ya zo ya sa sai aka ɓata shi. A ai da ba dan wannan dalilin da ya zo ya ɓata shi ba, ai da yana nan lafiya ƙalau. To me a ciki? Law qala qa'ilun innal kasra imma an yarida ala ma'dumin aw mawjud. Wani rikicin kuma sabo, Allah sa za ku gani. Ita karayan nan ko dai ta faɗa kan abin da yake baya nan ko kuma abin da yake yana nan. Fal ma'dumu la hajata ila idamihi, abin da baya nan to me amfanin batar da shi? Daman baya nan, abu ne baya nan kuma ka zo ka ce an batan maka shi, to dama ai baya nan. Wal mawjudu la yankasiru, duk abin da aka ce samamme ne yana nan, to ai ba zai karye ba, ai la yaqbalu inkisar. Ibn Qudama ya ce wannan magana lakana ghairu sahih, ba haka ba ne, wasa ne da hankali kawai, wata filosofa ce. Li'anna ma'anahu anna lahu min istihkamil binyati almawjudun, samamman abun yana da ƙarfin gini, shine istihkamul binya, ma yabqa zai iya zama ya tabbata laulal kasru, da ba dan kariyar ba. Yace wa nudriku tafriqatan baina kasrihi wa baina inkisarihi bi nafsihi. Ya kamata mutane su gane fa, akwai abin da karya shi aka yi, akwai kuma abin da da kansa ya karye. Kenan zai iya yiwuwa ko da abu yana da ƙarfi yana da lafiya, wani ya zo yi amfani da ƙarfi ya karya shi. Nassi ne na Allah ya faɗe shi tun a farko da ƙarfinsa da lafiyarsa, amma ƙarfin Ubangiji ya sa ya canja shi ya kawo wani, ba wai da kansa ya lalace ba. Wanda ya karye da kansa, wannan yana nuna wato yana da wani rauni a cikinsa ba a sani ba, ya ci shi ya ci shi har ya faɗi ya karye da kansa. Kamar marar lafiya ne, ashe yana da wata cuta a jikinsa ba a sani ba, ta ci shi ta lalata shi har ya je ya tuntuɓe kawai ya karye, daman ya mutu ta ciki. Akwai bambanci da wanda yake lafiyarsa kalau ba abin da ya same shi, wani ya zo ya amfani da ƙarfin tuwo ya ɓalla shi. Ya ce wa nudriku tafriqa, at-tafriqa al-farqu kenan baina kasrihi wa baina inkisarihi bi nafsihi litanahi al-khalal fihi, wato saboda samuwar khalal, inkisaruhu bi nafsihi litanahi al-khalal fihi, ya karye da kansa saboda an samu rauni fihi. Ad-damir yana nufin fil mawjudi, wannan samaman abu. Kama nudriku tafriqatan baina fasakh al-ijara, kamar yadda akwai bambanci tsakanin lalata kasuwanci na ijara ko haya ko kodago, wato bin qita'i muddatiha, da karewar lokacin, wa baina zawali hukmiha, afwan kai, wa baina zawali hukmiha lin qita'i muddatiha, da kasuwancin da mai shi ya zo ya ce wa dan uwansa na daina na fasa, Da kuma kasuwancin da lokacin ne ya ƙare aka tsaye da abin, babu bambanci? Akwai bambanci. Ita ijara in ta ci gaba har zuwa ƙarshenta, haya ce ta kwana ta shekara 20, aka yi ta biya, aka yi ta biya har shekara 20 ɗin na ya je ƙarshe. Yana zuwa ƙarshe sai a ce irtafa al'aqdu, wannan yarjejeniya ta kasuwanci da aka yi ya tafi, ka gama cin kuɗinka. Haka ne? Mumtaz. Irtafa'a al'aqdu za a ce kasuwancin ya ɗauke. To amma idan wani abu ya faɗo mata, wani calamity, wata musiba, wani bala'i ya faɗo wa wannan haya ɗin, ka je ka karɓi hayar wuri za ka rinka sayar da gas kuka shekara 20, kana fara shekarar farko sai gas ya yi mugun tsada, talakawa suka daina sayan gas, kasuwancin gas ya abu nan, kuma ka ba da miliyoyin kuɗi, sai ka ce gaskiya na fasa. Kaga anan me aka yi? Fashi ko naskhi aka yi? Fashi ne aka yi saboda wani dalili. To sai a ce anan in fasakha al-aqdu, bara a ce irtafa al-aqdu ba. Yanzu an gane bambanci tsakanin irtafa al-aqdu da in fasakha al-aqdu ko? Jayyid. Haka bari mu dawo kan hukuncin shari'a. Muddatu taklif, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kallafa wa bawa ya yi masa bauta, da irin wannan bauta Allah ya san adadin lokacin shi a wajensa. Idan wannan mudda, idan wannan lokaci ya kai ƙarshe a wajen Allah, rafa'ahu subhanahu wa ta'ala an ibadihi, sai Allah ya ɗauke wannan hukuncin daga bayansa. A wannan tsari na mutane suna wani abu, Allah ya zo da wata aya ya ɗauke wannan hukuncin, to wannan baya suka akan wannan tsari, saboda ai daman lokacin da Allah ya riga ya ƙayyade, ya riga ya san da shi a wajensa shi. Kamar dai maganar malaman fiqh nan, kamar haka ne, amma ba can kan tsaye ba ne. Suka ce ƙarewar ijara da ƙarewar lokacinta, yanzu ka zo ka yi hayar mota ta shekara guda, shekara gudan nan ya yi, mai mota ya ce ba ni, akwai wani aibu a ciki? Babu aibu. To lokaci ne ya riga ya, me za ku zo kuna suka ku ce wai babu nasku? Akwai nasku mana. To wa bi hadha, malam yace da wannan ne faraka takhsisan naskha, ya dawo kan malaman fiqh kenan. Yace ku malaman fiqh mun yadda da bayanin ku cewa lokacin ibadan ne ya ƙare, Allah ya canja ya kawo me, ya kawo wata. Yace to amma a larabci a shari'a ba a ce da wannan tsarin nasku, sai dai ku ce taksisu. Shi shine rikicin Ibn Qudama da malaman fiqh. Me yasa za su cire masa abinsa? Ya ce nasku, sun ɗauko taksis sun ba shi ma'anan nasku. Shine cewa bi hada, da wannan bayani na wani faraka a at-takhsisu an-naskha, fa inna at-takhsisa, shi taksisi bari ya dada fito muku abun fili, yadullu ala annahu urida bil lafzi al-ba'd. Shi taksisi yana nuni akan lafazin yana nufin wani ɓangare ne. To shi kuma wannan naskhi duka ne, an gane? Fa inna at-takhsisa yadullu ala annahu urida bil lafzi al-ba'd. Wannan shi ar-raf'u Asim ne mushtarak bainan naskhi wa taksis. Kalmar ar-raf tana da alaka da tarayya, ma'anarta ta ɗebo ma'anar at-taksis kuma ma'anarta ta ɗebo an-naskh. Sai dai ar-raf'u ayi itlaƙinta akan an-naskhu aula, shi yafi dacewa mimma yatanawalahu wato lafzu al-khitab ibtida'an bi khilafi at-takhsis. Wannan magana ta farko kenan. Me zaka ce?
Malam, abin da malaman fiqh fa suka faɗa a tarihinsu daban, taksis kuma daban.
Na'am.
Taksis hukuncin yana nan, ba a ce a bar shi a shiga wani ba, amma dai an keɓance wasu ko wani guri ko wani lokaci da hukuncin. Su kuma malaman fiqh cewa suke ibadar gaba ɗaya lokacin ne ya ƙare, an daina yin ta, Allah ya kawo sabuwa. Ba alaƙa a tsakanin abu.
Akwai. Ya Ibn Qudama zai ce akwai alaka ka ce babu? Cewa suka yi kashfu, ka lura fa ta'arifin kashfu muddatil ibada bi khitabin sani, bayyana lokacin yin ibada da wani umarnin na biyu, shine abin da ake nufi da nasku a wajensu.
Malam, kai kamar kai misali da alƙibla.
Na'am.
Yanzu ka ga alƙibla, ai ba wani mutum ko a wani waje ko a wani lokaci da zai ce zai kalli Baitul Maqdis.
Na'am.
An gama. Amma shi abin da yake taksisi ne, hukuncin yana nan, amma dai sai a ce an keɓance wani daga hukuncin ko wani lokaci ko wani guri daga hukuncin. Shi ne na kasa gane me alaƙar
Bari za ka gane, bari a gama. Wa amma sani, magana ta biyu, menene maganar ta biyu? Cewa khitabullahi ta'ala qadimun fala yumkinu raf'uhu, ko? Na'am. Magana Allah ai tsohuwar magana ce, ba zai yi a ɗauke ta ba, ko? To ga amsar ta. Yace fa innahu inna ma yuradu bin naskhi, ya ce ina so mutane su gane abin da ake nufi da naskhu fa raf'u ta'alluqil khitabi bil mukallafi, ɗauke ratayar wannan umarni ga baligi, ɗauke ratayuwar hukunci na umarni ga mutum baligi, kama yazulu ta'alluquhu bihi litarayanil ajzi wal jununi, kamar yadda alaƙarsa da wannan hukuncin take kaucewa saboda samuwar gajiya ko rashin hankali. Kalmar tarayan tana nufin wato hudus, faruwa kenan. Wa ya'udu bi'audi al-qudrati wal aql, kuma hukuncin yana dawowa idan ya samu da ajizi ne ya zama ƙadiri, ba sai ya ci gaba ba? Da mahaukaci ne ya zama aƙili, ba sai ya ci gaba ba? Yace wal khitabu fi nafsihi la yataghayyar, umarnin a karan kansa ai bai canja ba, ai Allah ne shi kadai ne, nasa ne wancan, wannan ma na biyun nasa ne. Da a ce wani ne ya kawo maganar ba Allah ba, to shine kuke da daman ku ce yaya Allah zai yi magana kuma a zo a canja masa. To ai Allah ne ya magana kuma shi ya me? Shi ya canja kayansa.
Abu na uku, fayambani mene abu na uku? Suka ce anna Allah ta'ala inna ma asbatahu li husnihi, ko magana da aka ce ai Allah ya tabbatar da abu ne ai saboda yana da kyau, ko? Kenan fa nahyu yu'addi, hana wannan abun yu'addi ila an yanqaliba alhasanu qabihan, ya mayar da kyakkyawan abu ya zama mai mummuna. Malam ya ce yambani ala tahsini wa taqbihi fil aqli. Wannan magana wato taku ta ginu ne akan cewa abu mai kyau ne ko abu mummuna ne a hankali, a hankalce. Al'amarin Allah, maganar Ubangiji, wani ɗan adam baya zuwa ya mata hukunci ya ce ai Allah ya ga wannan abin mai kyau ne, yanzu kuma ya canja kenan mara kyau. Wannan a hankalce ne. Ya za ku zo ku rugurguje mana abin da muka fahimta a nassi, ku kawo mana hankali? Wa qad qila, malam ya ce ai ana ma faɗa cewa inna shay'a yakunu hasanan fi hala, wani abu yakan iya zamantowa mai kyau a hali guda, wa qabihan fi ukhra, kuma a lokaci guda wani halin kuma ya zama mummuna. A samu abu mai kyau ne, mara kyau ne. Lakin la yasihhu hadha al-udhr, ya ce sai dai wannan uzuri ba zai inganta ba. Kamar yaya? Wai ash-shay'u yakunu hasanan fi waqtin wa qabihan fi waqtin akhar, mai kyau a yanzu, mummuna a wani lokacin. Wannan uzuri ba za a kawo shi a nan ba, dan kuwa ba zai dace da dukkan mansukhatu ba. Kenan yanzu dukkan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya soke da kyawawa ne, yanzu kuma sun zama munana? A'a. Sannan kuma ai mun karanta ya juzu an naskhu qabla dukhulil waqt, ya halatta a shafe abu kafin lokacin a yi shi ma. To yaushe ma aka yi shi aka gane mummuna ne, ya zama mummuna har an canja shi? Da haka wannan hukuncin ba daidai ba ne, bayani ne na hankali kawai. Li jawazi an nasku qabla dukhul alwaqt fa yakunu qad naha amma amara bihi fi waqtin wahid. Kenan wannan abin da zai nuna mana zai ba mu matsala. Kenan Allah ya yi hani akan abin da ya yi umarni, ya ce ku yi kuma ya ce kar ku yi kuma lokaci guda? A'a, ai ba haka ba ne ba, kuskure ne wannan. Sai arrabi'u na huɗu ko? Eh, ina zuwa. Na huɗu shine ma'ana abin da annama amara bihi in arada wujudahu, abin da Allah ya umarni da shi yayi nufin ya faru. To yaya abin da Allah yayi niyya yayi nufin ya faru, yana son abin ya faru, kuma daga baya sai a zo a ce ya canja manufa ne, ya zama ghairi murad. Wannan ya ce yambani, wannan ya ginu ne ko ya tsayu ne ala anna al'amra mashrutun bil irada, cewa al'amari ko al'amarin an sharɗanta shi ne bil irada, ma'ana iradatul amiri fi'il ma'muri bihi min al ma'mur. Mai umarnin ya yi nufin wanda ya umarta ya aikata wannan abun. Mai umarnin a lokacin da ya ba da umarni ya yi nufin wanda ya umarta ɗin ya yi abin a wannan lokaci. Wa huwa ghairu sahih, wannan ba haka ba ne. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a yi ya kuma canja shi, to a lokacin bai yi niyyar, bai so ba daman Bawan ya aikata shi a take, bai yi nufin ba shi Allah, don ko ba za a yi hukunci da nufin Allah ba, wani bai san me Allah yake nufi ba. Ballantana a ce ai yayi niyyar abun ya faru kuma ya zo ya canja kenan a lokaci guda ya raba kan mutane kenan. Ba haka ba ne a wajen janibin Ubangiji. Kai ne mutum watakila kake ganin zaka ce a yi kaza ɗin, ka yi nufin a yi kuma daga baya ka canja saboda rauninka, amma lamarin Allah ba ka ba ne, daman bai yi nufin abin ya faru ba. Sai ka ji an ce ka har fa an ɗauko kuɗi fa za a bashi, sai wani ya ce yau dama Allah bai yi nufin a bashi ba ne. A'a, ko ba haka ba ne ba? Yawwa. To sai na ƙarshe na biyar, a malam ya ce fafasidun. Wanne ne na biyar a ciki? Cewa wai Allah yana yin da na sani. Yadullu ala albada, fa innahu yadullu ala annahu ba da lahu mimma kana hakama bihi wa nadima alayhi, wa hadha mahalun fi haqqi Allah ta'ala. Ya za a ce Allah yana da na sani? Yace wannan fasid zance ne lalatacce. Fa innahum in aradu anna Allah ta'ala abaha ma harrama wa naha amma amara bihi. Yace in masu wannan musu suna nufin Allah ta'ala ya halatta abin da ya haramta ne, abaha ma harrama, ya halatta abin da ya haramta, wa naha amma amara bihi, kuma ya yi hani akan abin da ya yi umarni. Kun ga wannan abu ne guda biyu, ya halatta sai ya haramta, ko ya yi umarni, an gane ko, ya kuma hana. To dama ya yi ja'iz a wajen Allah. Wani aibu ne a wajen Allah dan ya halatta ma ya ce kuma haram ne? Yamu Allahu ma ya sha'u wa yuthbitu. Dama Allah ya riga ya gaya muku, ya ce in na ga dama zan iya goge abin da na ga dama kuma in tabbatar. Kenan wannan duba basirar Ibn Qudama, kaga wannan ayar ita kadai ta isa amsan wannan rikicin guda biyar din gaba ɗaya. Shine ilimin kawai. Wala tanaquda, ya ce babu wani cin karo. Kama abaha al-akala laylan, ya ce ra'ayin Allah ne ya halatta a ci abinci da daddare da azumi, wa harramahu naharan, da rana kuma ya ce kar a ci. In ga dama sai ya ce a ci da rana kar a ci da daddare. Akwai mai tambayan Allah? Babu. Shikenan zancen ku ya kare. Annasku shine me? Arraf'u. Yawwa, to abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure Allah ya mana afuwa. Insha Allah za mu tsaya anan saboda uzuri. Wani sati sai mu ɗora insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wani sati akwai karatu kuwa? Ganin shi za mu tafi ne daura. Ƙarfe nawa?